Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan satin a cikin shirinmu na Mu San Masarautunmu. Shirin Mu San Masarautunmu tare da ni Abdurrauf Abdullahi, wanda yake zo muku a kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare agogon Ghana, ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar. Yau muna tare da kallabi a cikin rawunna, wato muna tare da Magajiyar Wangarawa. Amma kafin in gabatar muku da ita, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za ku ganta. Rufin asirinka shine ka gina gidan kanka domin ka rufa wa 'ya'yanka asiri. Idan kana buƙatar fili mai sauƙi, ba rigima, ba hayaniya, sannan ba an ce an ce, kawai ka biyo mu a nan Millennium City Yellow House. Zan nuna maka filaye masu kyau, masu sauƙi. Ga filayenmu, ga sunan, ga sunan ko'ina, an giggina gidaje ko'ina. Kai ma za ka iya saye domin ka kwantar da hankalinka, ka gina gida mai sauƙi ba tare da hayaniya ba. Ba wanda zai zo ya ce maka ya aka yi, ba kawo wannan, biya wannan, kai wannan. A'a, muna tare da kai a duk lokacin da ka saye har lokacin da za ka fara gini, muna tare da kai, kada ka damu. Sannan bayan wannan, idan kana buƙata tun daga one plot har zuwa eka 10, za ka iya samu a gare mu. Kawai ka kira mu, za ka samu lambar mu, ga ta nan a rubuce. Ka kira, sai mu yi bayani da kai, mu yi magana da kai a daidai lokacin da kake buƙata, mu gaya maka yadda yanayin kuɗin yake da kuma yadda ake biyan ƙasar. Insha Allah za ka same shi cikin sauƙi kamar yadda muka tsara. Kawai ku kira mu, ba tsoro, ba wata hayaniya a ciki. Bayan wannan kuma, kamar yadda nake gwada muku, duk filin da ke nan ba shi da wata matsala, ba ruwa, ba komai. Za ka iya samun shi yadda kake son shi, ka yi gininka ba tare da wata matsala ba. Kawai abin da nake sanar da ku shine rufin asiri shine ka mallaki gidan kanka domin yaranka su ji daɗin rayuwa ko da bayanka. Haka ne, sai kun zo, muna sauraron ku. Allah ya sa mu dace.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na muku bayani, muna tare da Hajiya Maryam Abubakar, wato Magajiyar Wangarawan Greater Accra. Ku ci gaba da kallon Hijira TV a kowane lokaci a cikin shirin masarautunmu na wannan satin. Hajiya, barka da gida.
Barka ka dai.
Masha Allah. To, kun ga Hajiya kenan, wato Magajiyar Wangarawan Greater Accra. Mutane suna jin ana cewa Hajiya Maryam, Hajiya Maryam. To, za mu iya sanin wace ce Hajiya Maryam?
To, shin ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Hajiya Maryam, magajiyan Wangarawa na Greater Accra. Shin ce ina gaida sarki na Alhaji Abubakar Siddiq. Ina gaida sarakai na Wangarawa duka. Ina gaida sarakan duniya ma duka baki ɗaya. Magajiyoyinmu na duniya duka na gaishe ku. Fadawa na, na gaida ku, na gaida kowane fada na Wangarawa duka, na yi gaisuwa. Ga iyaye na kuma kusa da ni, na gaida su, na gaida maji daɗi na Hajiya Na'ima. Na kuma gaida umma na Hajiya Mama Fafana, na gaida manyan Wangarawan mu duka. Na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya ni Hajiya Maryam magajiyan Wangarawa ne. Kuma na tashi daga Nima. Ni yariyar Nima ne, Hot Coffee. Amma an haife ni daga Adabraka. Gaskiya lamarin dai yadda aka tashi na magajiyancin kuma, to, duk abin da Allah ya kadara, shi mu bar ma Allah. Magajiyancin Allah ya kawo shi cikin tafiyanmu. Allah ya kawo shi, gaskiya ba muna da shirin shi ba, ba mu san da shi ba. Amma shi Allah ya kawo shi, duk abin da Allah ya kadara kuma ba yanda za ka yi, shi dai ka rungumi kadarar Allah. Kuma mun gode da yanda muka tsinci kanmu, mun gode da yanda Allah ya aje mu. Ina kara gode ma Allah da magajiyancin da ya bani.
Misali, shi magajiyanci da kika samu, sarki a taƙaice baki da alaƙa da masarauta ko kuma baki gadi sarauta ba. Sarki ne ya duba cancanta tare da al'ummar shi suka cewa ya dace a baki magajiya, ko dai abin yake?
Eh, to gaskiya na ce dai sarki ya duba. Eh, sarki ya duba, saboda gaskiya kan Wangarawan su zo ma akwai sarakai masu yawa da suka biyo ni suka so in shigo cikin fadansu. Amma duka Allah bai kadara ba. To da na ga lamarin sarautan gaskiya yayi yawa. Wan ya kira ni, wan ya kira ni, shi na gan kamar to bari dai in je in mara ma, in je in kama Wangarawan mu in yi da su. Mafarin da na shiga cikin Wangarawan mu kenan. In ba haka ba sarauta dai gaskiya ban gaji ba. Gidanmu ba sarauta ba komai, amma yanda Allah ya kadara sarauta kenan ya iske mu ciki.
Kenan a taƙaice dai ke Bawangara ce ma Hajiya dai a taƙaice?
Wallahi ni Bawangara ce.
Gaba da baya.
Gaba, amma na Fulani.
To.
Baba na Bawangare, mama na Fulani.
Yayi.
Yasa Fulanawa suna min raguwa.
Suna gaskiya haka ne. Jama'a, kuna jin kaɗan daga cikin farawa tattauna mu da Hajiya a kan cewa ita ne gaskiya sarauta ba ta gada ba ne. Sannan kuma Wangaranci kuma ɓangare guda Bawangara, ɓangare guda Fulani. Kaga dole dai ko ina akwai ragowa a ciki. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Hajiya, wani lokaci mutane sukan zauna su dubi rayuwar mutum domin su yi kwaikwayonta. Na mun san ki a matsayin mai haƙuri, bayan mai haƙuri kuma ga ki da son yin alkhairi muna ji. To, ka san ita rayuwar mutum an san shi wata rana yana cikin farin ciki, wata rana kuma za a ga shi da ɓacin rai. To bai daɗe ba sai muka ga wani bidiyo na yawo kan ranki a ɓace, kuma mun san ki da haƙuri. To abin nan akwai ban mamaki a ce wanda aka sani da haƙuri yau ran shi ya ɓaci. Kaga akwai dalili kenan, shi yasa me ya kawo wannan fushin da muka gani?
To gaskiya dai jama'a ku gafarce ni, jama'a ku yafe mini, saboda maganan da na yi da fushin da na yi gaskiya ya dame mutane da yawa. Kuma ina saya kan wanga station ina gode ma shugabanninmu duka, ina gode ma manya, ina gode ma wanda suka tashi sun gwada, an gwada mini soyayya. Wallahi ban san ana so na ba sai da wanga magana ya zo. Kuma gaskiya ba wani fitina aka bani. Maganan dai magana ne kaman in dai na yi komi gaskiyan Allah, ba wai ina shiga harka na ba, tsakani kuma da Allah wallahi ban san shi ma ba. Ban san shi ba, shi da kanshi ma ya gwada wai bai san ni ba. Sanin mu duka na ce kan social media muka san juna. Ina gan shi wurin, shi ma yana gani na wurin. To gaskiya dai tun da aka sun dai saraka ne, saraka ina yin shi shekaru da yawa. Bai taba fito ya yi magana ba, amma tun da aka ban sarauta, sai na gan kamar farko ya fito ya yi magana game da sha'anin sarauta. Na kuma yi saraka, sai fito sai yi wani maganganu dai da bai dace ba. To.
To shine nake gwada wa jama'an da nake ba saraka. Dama akwai wanda da suke takura mini in bar ba su saraka. To wurin dai ni gaskiya cikin magana maganganu yayi yawa. Amma duka dai wallahi zaman lafiya, ba komi shi alheri. Balan dan wana ne, ni ma 'yar uwan shi ne. Ba wani fitina, ba komi shi alheri, kuma Allah ya kara ma mu duka zaman lafiya.
Amin, amin, amin. Bayan wannan kuma, godiyar da zan ƙara yi shine na ji daɗin da wannan maganan na fahimci, don in ka ga abu yana yawo, idan baka tambaya ba za ka sani ba. Kai fasarar da za ka yi daban, wani ma wanda zai yi daban, sai a zo magana ta sake, wanda ya faɗi shi za a ɗauka, ba a ji naka ba. Amma yanzu an ji magana ki, kowa yanzu duniyan nan daga nan kowace ƙasa da suke kallo Hijira TV za su fahimci abin da ya faru da kuma yadda ake ciki, da kuma yanzu Allah ya sa an fahimci juna, kuma ya riga ya wuce. To alhamdulillah, mun ji daɗin haka sosai da sosai. Sannan bayan shi akwai wata jita-jita da take yawo cikin gari cewa shekarar nan kin je umara kafin a shiga azumi, kin kwashi fadawanki kin tai da su umara. Maganan nan ya take, ko dai jita-jita ne?
To, na ce dai jita-jita ne, don fadawan da ke cikin shan ce mutum daya ne. Ni da iyalina muka je da kannina da dai ni da dai yan uwayena muka te, na kara ita fadawan daya ciki muka te. Isa yanda ya maybe sun gan dai mun yawa, amma ni da yara ne da kuma kannina da diyan kanwana muka te, mafarin yawan mu kenan. Amma fadan dai mutum guda ke cikin da ta bi mu muka tafi tare. Isa abin da ke cikin kenan.
Hajiya, kamar ɓangaren sarauta, yanzu kin zama in ce sarauniya, tun da magajiya matsayin sarauniya ne. Yanzu ya alaƙar ku da mutanen da da kike alaƙa da su, abokanan arziki da sauransu, wayanda da kuna zauna ku hira tare, ku komi tare, yanzu kuma kin zama magajiya, sarauta ta shigo ciki. Alaƙar nan tana nan ko wani abu ya sake a ciki?
To, shi in ce alakan dai yana nan, saboda sarautan ba zai bata alakan mu ba. Muna nan kamar yadda muke, muna zumuncin mu yanda muke yin shi, muna komin mu, muna taruwa mu, mu gamu tare, mu yi komin mu tare. In an tashi lamarin sarauta kuma mu yi lamarin sarauta. In mun zo lamarin ni da kawaye na, ni da abokanan arziki na, tukunan na da kugiya na Sweet Sisters, in mun zo lamarin su duka muna yin shi yanda ya kamata. Duka ba abin da ya bata wani ciki.
Masha Allah. Ku kasance tare da mu a Hijira TV a cikin shirin Mu San Masarautunmu tare da ni Abdulrauf Abdullahi. Kamar na gaya muku, muna tare da kallabi a cikin rawunna. Wannan Hausa na san da cewa wasu da yawa sun santa, wasu kuma ba su gane ta ba. An ka ce kallabi a cikin rawunna, wato mace a cikin maza, wacce take ƙoƙari ta ga ta faranta wa al'umma da rai, wacce take ƙoƙari ta ga da cewa duk wani ɗan adam inda yana rayuwa ya kasance cikin farin ciki. Abin da take so kenan. Saboda haka ƙoƙarin da take yi duka, Allah ya sa ya zama alkhairi tun daga gare ta da 'ya'yanta da duk wanda yake kusa da ita. Allah ya sa wannan abin ya shafe shi. Kamar yadda muku bayani, yanzu haka muna kan Hijira TV kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za ku ji tattaunawa mu ta gaba tare da magajiyar Wangarawa na Greater Accra. Rufin asirinka shine ka gina gidan kanka domin ka rufa wa 'ya'yanka asiri. Idan kana buƙatar fili mai sauƙi, ba rigima, ba hayaniya, sannan ba an ce an ce, kawai ka biyo mu a nan Millennium City, Yellow House. Zan nuna maka filaye masu kyau, masu sauƙi. Ga filayenmu, ga su nan, ga su nan ko'ina, an giggina gidaje ko'ina. Kai ma za ka iya saye domin ka kwantar da hankalinka, ka gina gida mai sauƙi ba tare da hayaniya ba. Ba wanda zai zo ya ce maka, ya aka yi, ba kawo wannan, biya wannan, kai wannan. A'a, muna tare da kai a duk lokacin da ka saye har lokacin da za ka fara gini, muna tare da kai. Kada ka damu. Sannan bayan wannan, Idan kana buƙata tun daga one plot har zuwa eka 10, za ka iya samu a gare mu. Kawai ka kira mu, za ka samu lambar mu, ga ta nan a rubuce. Ka kira sai mu yi bayani da kai, mu yi magana da kai a daidai lokacin da kake buƙata, mu gaya maka yadda yanayin kuɗin yake da kuma yadda ake biyan ƙasar. Insha Allah za ka same shi cikin sauƙi kamar yadda muka tsara. Kawai ku kira mu, ba tsoro, ba wata hayaniya a ciki. Bayan wannan kuma, kamar yadda nake gwada muku, duk filin da ke nan ba shi da wata matsala, ba ruwa, ba komai, za ka iya samun shi yadda kake son shi, ka yi gininka ba tare da wata matsala ba. Kawai abin da nake sanar da ku shine rufin asiri shine ka mallaki gidan kanka domin yaranka su ji daɗin rayuwa ko da bayanka. Haka ne, sai kun zo, muna sauraron ku. Allah ya sa mu dace.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen rabin lokaci. Kamar yadda kuke kallon mu a cikin shirinmu na Mu San Masarautunmu, wannan kujera ba mai zamanta in ba sarki ba, kamar yadda kuka sani, tare da ni Abdurrauf Abdullahi a kan Hijira TV. Muna tare da magajiyar Wangarawa, Hajiya Maryam Abubakar kenan, rawani a cikin kallabi a cikin rawuna zan ce yawa, kamar yadda kuka sani. Hajiya, abin alkhairi ya same ki wani lokaci, in ce 5 ga watan Oktoba na shekarar ta wuce 2025, kin samu wani African Award, wanda African Award na icon ne, wanda gaskiya ba kasafai ake yawan samun masu samun wannan award nan dai mace ba mace da taɓa samun award nan Ghana. Bayan shi kuma cikin January kamar 10 kenan, shi ma an yi wani award na Best Women Award na Africa shi ma gaba ɗaya. Shi ma an ga kin samu wannan award nan. Gaskiya abin nan ya ba mu mamaki yadda an kai sunanki daga nan ya tsallaka ya je wata ƙasa, kuma a Nijar aka gabatar da wannan award nan. Sai kuma ga sunan Hajiya a Nijar, ga kuma an ba ta award ɗin kuma yanda ake ba kowa. To abin ya ba mu mamaki. Hajiya, ya an kai sunanki ya bar Ghana har ya tsallaka ƙasar waje ki samu wannan award ɗin?
To, shin ce mun gode ma Allah, saboda mutum duk abin da zai iske kashe da sanin Allah. Yasa wanga award da izo duka ya fito ga Allah ne. Saboda wanda da suka zo suka neme ni game da sha'anin award, wallahi ban san su ba, ba su san ni ba. Amma sun gwada kaman lamarin abubuwan da nake yi ana gan cikin social media, ana gan taimakon bayin da nake yi, ana gan abubuwan da nake yi, shi aka duba ya kamaci wanga award, ya kamaci a bani award saboda ire-ire na sun ga ina da wuyan samu. Mafarin da aka zo aka neme ni kenan, amma ainihin wanda suka ba da award wallahi ban san su ba.
Aka ce min dan zo Niger in karbi award, na ce to na ji, Allah ya nuna muna, Allah ya sa da mu za a yi. Lokaci kuma ya kai, gaskiya she ban samu zuwa ba, saboda kafin a gaya min na tun program, wani tafiya na gabana. She na cire waɗansu babanni na suka je suka anshi min award suka kawo. Isa duka dai duniya ko me kake yi, Allah na tare da kai.
Haka ne.
Ka tuna in kai kirki Allah na ganin ka, in kai mugu ma Allah na ganin ka. In kai kirki Allah shi zai bayyana da kai, in kai mugun ma shi Allah zai bayyana da kai. Sai Allah ya sa mu ta kirki, shi mu ta gan alheri.
Amin, amin, amin. Hajiya, kin yi ƙoƙari sosai. Na ji daɗin wannan bayani na wannan award, saboda samun award irin haka gaskiya sai wanda yake da ƙoƙari a cikin al'umma. Bayan shi akwai wani abu da muke gani yake faruwa kamar irin wajen sadakar da ake yi. Wani lokaci za ka ga mutum sadakar da yake yi ba ainihin shi nashi ba ne, yana ansowa ne ya zo ya bayar. Kuma wurin bayarwa sai ga da yawa an ka ba da kashi 10 sai su raba kashi uku, kashi huɗu. Wasu kuma suna yin sadakan ne ƙarƙashin wani, ba ainihin cikin aljihunsu ba ne. To, amma ana ganin cewa da ƙarfinki kike wannan sadaka, ba kina karɓowa daga wurin Larabawa ko Turawa ko waye ba ne, a'a, ƙarfin kike sa kike yi. Shin ya lamarin yake?
To, shan ce alhamdulillah, alhamdulillah. Wanga tambayan da kai mini gaskiya ni ma ya mini daɗi. Ana magana wai Larabawa, ni dai gaskiya Balarabe na shine Allah. Ni Allah ne Balarabe na. Bayan Allah ban san wani Balarabe ba. Ni da wani Balarabe ba mu da alaka, ban san ma inda ake bin ma a gan Larabawan ba. Ni dai Balarabe na ne Allah. Duk abin da nake yin Allah ke bani nake yi. Kuma abin ka in fara, kugiyanmu kenan Sweet Sisters. Su muka organize kamar shekara ya kai na azumi, mu create kaya kadan mu ba bayin Allah, mu ba marayu. Gaskiya da muka je raba wannan kayan, shi na gan kaman ga bayin Allah sun fito ana need taimako, saboda sometimes abubuwa da yawa ba ka gani shi abu ya zo. Da na saya na duba yadda muka yi rabon azumi, muka ba mutane kayan miliki da abubuwa, shi na ce, ah, gaskiya mutane na need taimako. Kuma shi na gan kamar lamarin da damu yi gaskiya, shi mai gida na ya bani idea kamar abin da za mu yi ga mu yi coupon. In mun yi coupon, ban samun matsuwa, ban samun damuwa. Duk wanda zai zo ina rike da coupon hannun shi ne, shi a mika mai, ba fitina, ba fada, karfi bai aiki wurin, ba buge-buge. Shi na duba, shi na ce ma mai gida, na ce na gode mai, shi na yi coupon. Yasa da muka yi rabon azumi na wannan kugiyar mu Sweet Sisters, kan fara kenan, abinda na fara gani na fara kenan. Gaskiya daga wurin shi na yi magana cikin kaina kaman abinda muka yi azumi muka barin ga gaskiya ga iyaye na, ga kakanni na, ana need taimako. In Allah ya yarda, dai Allah bai kashe ni ba, in sauran kwana 3 ga sallah, na fito da kayan abinci in kuma inviting su. Wannan na yi da kudina, in kira su in ba su. Gaskiya kuwa shi Allah ya cika mini burina. Da lokaci ya kai, shi na sayi kayan shinkafa kuwa, shi na kirawo su, shi na yi rabo. Na gan mun fara shi da bismillah, mun kare da alhamdulillah, na gan ba wani fitina. Shi na yi alkawali, na ce Allah na roke ka, abinda na yin ga ban tsammanin na yayi ba, amma na yi maganan cikin kai na, tsakanina da kai kawai ka san abinda na faɗi da na gan bayin Allah nan na karban sarka. Ka ko cika mini buri na, na roke ka, in Allah ya kai mu wani shekarar ma in yi na farkon azumin ma da karshen duka. Gaskiya kuwa shi Allah ya yi mini aka. Da shekara ya kewayo, na yi na farkon azumi, karshen kuma shi na kuma yi. Shi na ga abin ma in ka roki Allah, Allah na yi maka.
Haka ne.
Kuma a yi mini gafara, ba kudi ba. Saboda abin da ya sa na ce ba kudi ba, imani ne da tsoron Allah. In Allah ya riga ya sa tausayin bayin Allah cikin zuciyanka, kudin ba za ka duba shi kudi ba. Ka duba shi kaman abin ka taimaka da shi ne. Wallahi ni Maryama, ni abin da nake cirewa ke yin, wallahi ni ban san da yake fitowa shi Allah. Isa na ce Balarabe na ne Allah. Don Allah ke bani, in na doki niyya zan yi shi, Allah ya cika mini burina. In na doki niyya, in na faɗi ina so yi ma mutane 1000, shi Allah ya ce to ki yi ma mutane 1000.
Shi ya gwada mini ma ina so yi mafi da wannan ma zai bude mini hanyan shi. Wallahi ina yin shi ba da masuwa ba, ba da komi ba. Wani kayan ma ina sayan ya kai wata 3 ma tukun sallah, tukun azumi. Saboda na gan kamar Allah na bude mini hanyan shi, ba da masuwa nake yin shi ba, ba da takurawa ba, kuma ba da taimakon wani ba. Abin da Allah ya bani ne ce ba bayin Allah, shi nake bayarwa. Amma ni Balarabe na Allah, ban da wani Balarabe koyi na wani Balarabe bai san ni ba, amma na fahimta kaman lamarin duniya ne. Don da wannan abin ya faru, gaskiya manya sun kikira ni sun yi mini magana. Abin da aka yi ma annabawa, Maryam, me zai hana yi miki? Na ce gaskiya ne, ku yafe min, na riga na yi, amma ba zai faru ba. Ba zai faru ba, ba zai faru ba. Na riga na yi, amma ba zai faru ba. Don gaskiyan ka duba bayanka, ka duba abin da ya wuce, wa'azi ne gare mu. Wa'azi ne gare mu. Amma shi na yi mamaki, na yi kaman yaya kawai za ka yi ya mutum bai san ka ba, baka san shi ba, kawai ya dinga shiga lamarinka, in ka yi abu, ya fito ya condemn, in ka yi shan na mamaki, me dai kawo aka? Ka dai jira dai ba, in na yi wani abin da ya shafe ka, ko na yi, amma na ban tama, ban yi tunani kaman akwai mutum da da kai yi alheri ya fito ya condemn ba, wallahi ban yi wannan tunani ba. Isa mafarin da na razana kai na yi mamaki, na san kowane zai taimake ni ne, ya kara mini karfin gwiwa. Hajiya, Allah ya kara miki, Allah ya sa ko da wani lokaci ki ta yi. Ban san akwai wanda zai yi fito ya condemn ba. Isa da na gan aka na razana na yi mamaki. Amma tun da yanzu na gani, ya zama mini wa'azi, na san irin ire-iren wannan abubuwa yana iya faru. Isa irin abin da ya faru, na roki manya ba zai kuma faru ba. Su yi hankuri, saboda na gani mutane na tare da ni sosai. Wallahi, wanda da ban tsammani ba duka suna tare da ni. Kuma na gode musu da advice da suka bani, da kiran da suka yi mini, da nasiha da suka yi mini. Ina kara gode musu kuma Allah ya saka masu duka.
Amin.
Allah ya bada lada.
Amin. To, kun dai ji bayanin Hajiya kenan akan sadakar da take wa al'umma, faranta wa mutane rai a kowane azumi da kuma ƙarshen azumi. Kuma abin da ake so kenan. Sanadiyar wannan program ni ma mutane su fara biyo ni gida cewa in taimaka musu. Gaskiya ni ba mai ƙarfi bane, ni suke bani. Wallahi da na fara program nan mutane na ganin tun ina tare da sarakuna, sarakuna kuma na yi, shi yasa an fara zuwa gida ana min sallama, kayan azumi, kayan azumi da kayan sallah. To gaskiya na gaya musu su yi haƙuri. Kamar yadda kuka ga ina program da sarakuna, haka zan ci kaɗan kaɗan zan fara samowa ina kawo muku, ku masu kallon mu.
Ina da magana kaɗan.
To, bayan haka kuma yanzu bayanin Hajiya ya shiga kunnen ku, kun ji da cewa Hajiya ba tana karɓo kuɗi ko kuma kaya wurin Larabawa ba ne. A'a, Allahnta ne yake ba ta ikon yin abin da take yi. Manufofin da take so ta yi, shi take yi. Duk abin da Allah ya ba ta iko ta yi, shi take yi. Kuma tana yi da ƙudurinta na cewa Allah ka taimake ni in yi kaza. Musu Allah ya taimake ta. Saboda haka masu tunanin cewa tana karɓowa ne ko ana turo mata ne, ba haka ya bane. Kuma Hajiya, na ji cewa kina harka, kina gina masallatai. To amma kamin ki bayani akan wannan gina masallatai, ina son mu je hutu, in muka dawo sai ki min bayani akan wannan. Saboda haka ku jira mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za ku ji tattaunawa mu ta gaba tare da Hajiya. Rufin asirinka shine ka gina gidan kanka domin ka rufa wa 'ya'yanka asiri. Idan kana buƙatar fili mai sauƙi, ba rigima, ba hayaniya, sannan ba an ce an ce, kawai ka biyo mu a nan Millennium City, Yellow House. Zan nuna maka filaye masu kyau, masu sauƙi. Ga filayenmu, ga su nan, ga su nan ko'ina, an giggina gidaje ko'ina. Kai ma za ka iya saye domin ka kwantar da hankalinka, ka gina gida mai sauƙi ba tare da hayaniya ba. Ba wanda zai zo ya ce maka, ya aka yi, ba kawo wannan, biya wannan, kai wannan. A'a, muna tare da kai a duk lokacin da ka saye har lokacin da za ka fara gini, muna tare da kai. Kada ka damu. Sannan bayan wannan, idan kana buƙata tun daga one plot, har zuwa eka 10 za ka iya samu a gare mu. Kawai ka kira mu, za ka samu lambar mu, ga ta nan a rubuce. Ka kira sai mu yi bayani da kai, mu yi magana da kai a daidai lokacin da kake buƙata, mu gaya maka yadda yanayin kuɗin yake da kuma yadda ake biyan ƙasar. Insha Allah za ka same shi cikin sauƙi kamar yadda muka tsara. Kawai ku kira mu, ba tsoro, ba wata hayaniya a ciki. Bayan wannan kuma, kamar yadda nake gwada muku, duk filin da ke nan ba shi da wata matsala, ba ruwa, ba komai. Za ka iya samun shi yadda kake son shi, ka yi gininka ba tare da wata matsala ba. Kawai abin da nake sanar da ku shine rufin asiri shine ka mallaki gidan kanka domin yaranka su ji daɗin rayuwa ko da bayanka. Haka ne, sai kun zo, muna sauraron ku. Allah ya sa mu dace.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga Sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga Sarkin Maganin ƙasar Hausa. Ani ce je koi zakami na manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ku kasance tare da mu a cikin shirin masarautunmu kamar yadda aka saba.
Tare da ni Abdurrauf Abdullahi a kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare. Muna cikin masarautar magajiyar Wangarawa kenan, Hajiya Maryam Abubakar, wato Kallabi a cikin rauna, kamar yadda na muku bayani a baya. Hajiya, to, wani lokaci idan mutum ya karɓi sarauta, yakan samu wasu challenges a cikin sarautar nan. Irin wannan challenges nan da mutum ke samu, kina fuskantar irin wannan challenges ne ko da daga mutane ko daga ainihin waɗanda kike ainihin tare da su cikin wannan masarautar?
To, shin ce ko me za ka yi duniya dai, za ka samu challenge. Amma ni lamarin masarauta da challenge, gaskiya challenge shi bai dame ni ba. Abin da ya sa na ce challenge masarauta bai dame ni ba, saboda sarautan ga da na gan ana yin, sarakai ku yi mini gafara, magajiyoyi ku yi mini gafara, ba wanda ake biya. Jarabta ne na Ubangiji. Da in Allah ya sa ka cikin za ka yi sarauta, she ka yi shi. Yasa matukan ba biyan nan, mu yi ankuri da juna. Mu yi ankuri da juna wurin sosai, mu dinga fahimtar juna. Kar mu bar masarauta, wurin masarautar mu ya zama fushi. Sarakai mu, ku yi ankuri da mu. Mu ma da muke nan magajiyoyin ku da fadawan duka, mu yi ankuri da juna. Mu yi ankuri da juna wurin magana da juna. Mu yi ankuri da juna wurin komi, saboda mu gane magana guda. Mu duka ba wanda ke biyan mu. Yanda Allah ya shirya muna rayuwar mu ne muke tafiya da shi. Isa da ankuri za mu yi tafiya da shi. In sarki ya gane kaman bai biyan magajiyan shi, zai yi ankuri da ita. In fadawan gidan sarki, manyan sarauta suka gane kaman ba biyan, za a yi ankuri da magajiya. In magajiya kuma ta gane kamar ta da yan fadanta ba tana biyan su ba ne, za ta yi ankuri da su. Fahimta za mu yi aiki da shi cikin masarauta. Fahimta ne, saboda sarauta, sarakai da magajiyoyi mu ke kashe kuɗi. Ina son a gane kan sarauta. Ni dai ko da yake da na zo cikin bai daɗe ba, amma ban gan wani biya ba. Ban gan biya ba, ban gan komi ba. Na san dai mu ke spend. Na san mu ke spend, saboda kana nan za a kawo maka wani magana gidan masarauta, dole ka taimaka. Ko ba ka da shi, wanda Allah ya sauke maka shi ka gwada da shi, ka taimako da shi. Amma ban gan da kuɗi ke fitowa ya zo cikin masarauta ba.
Yanzu kin samu kaman wata nawa ko shekara nawa kan kujerar sarauta?
Gaskiya ban kai shekara, watanni ne. Sarautan watanni kenan da nake ciki. Isa ina ba sarakai mu da magajiyoyin mu, mu yi ankuri da juna. Fushi ba namu ba ne. Cikin masarauta dai, fushi ba namu ba ne. In wani na wani abin shi gefe da ake biyan shi, in yana wani maganganun shi, mu da shi ba ɗaya ba ne. Sarakai su yi ankuri da mu, mu ma mu yi ankuri da yan bayan mu.
Akwai wani abu da ke faruwa game da matasa, maza da mata, ɓangaren shaye-shaye. Akwai wani kira da kuke da shi game da masu yin shaye-shaye, har da maza, mata ma suna suke da ban tausayi? Akwai wani kira da kuke akan wannan ɓangaren na shaye-shayen mata da suke yi?
To, shin ce Allah ya shirya muna da yara. Yaran, Allah ya shirya muna da yaran mu duka. Muna rokan ku, yaran matan mu da yaran mazan mu. Don Allah, don Annabi, shaye-shaye ba naku ba ne. Shaye-shaye ba naku ba ne. Sam, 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 sam. Allah ya cire ku cikin shaye-shaye. Allah ya cire ku cikin. Jarabta ne na Ubangiji. Amma kuka sa Allah rai, kuka yi imani da Allah, shetan ne. Shaye-shaye shetanci ne. Yaran matanmu da abuyoyi ke zuwa, zo mu je, ki je ki sha wannan, don Allah, don Annabi, cire kanki. Ba ta son rayuwanki da kyau ne. Duk wanda ke son rayuwanka da kyau ba zai sa ka shaye-shaye ba. Isa muna roƙon Allah ya cire muna yara cikin shaye-shaye, da maza da matan duka. Masu kawo kayan kuma, don Allah, don Annabi, ku tausaya, ku tausaya, ku sa Allah ranku. Ku sa Allah ranku, ku duba bayin Allah da ke batawa cikin gari, ku duba bayin Allah da ke batawa. Akwai aiki da yawan da zaki yi da Allah zai sa albarka. Wannan zaki gan arziki nawa ba zai karko ba. Amma akwai aikin da zaki yi, shigowar shi kadan kadan ne, amma albarkan shi wallahi ya fi wanda kike gan gaba ɗaya. Kankani ne, amma yana da daraja, yana da albarka. Yasa ajiya, Alhaji, A bar wanga aikin da ke bata muna yara, yake lallatar da yara, a kama aikin da ko kadan kadan zai shigo, albarkan shi ya fi mai yawa. Kuma Allah ya ba mu arziki mai albarka, mai amfani.
Amin. To, kuna jin kiran Hajiya game da ɓangaren shaye-shaye. Abin da nake son mu fahimta a nan shine kowa na son ya samu irin Hajiya a gidan shi. Kowa na so ya samu irin Hajiya, kuma kowace mace tana son ta zama, a ce ta zama irin Hajiya. Kowace uwa tana son ta haifi irin Hajiya. Inda a ce shaye-shaye na da amfani, da mun gani ga wasu masu yi. Inda a ce shaye-shaye yana kai mutum wani wuri, da mun gani a idanun wasu, da sun zama masu kuɗi, sun zama masu ilimi, sun zama masu mulki. Amma shaye-shaye bai kai mutum ko ina. Kiran Hajiya shine ku kiyaye, domin shaye-shaye mugun ciwo ne. Hajiya, ɓangaren kasuwanci kuma da sarauta, ga sarauta ga kasuwanci, ya kike tafiyar da su lokaci guda?
To, shan ce duka dai na Allah ne. Allah ke rike da ni da duka. Ina kasuwanci na yanda ya kamata, ina sarauta na kuma yanda ya kamata. Kuma Allah ya sa yara yanzu sun yi girma, suna tanyan mu cikin kasuwanci. Yasa akwai abubuwa da yawa da yara ke tanya na wurin. Shi bar ni ma nake samun karfi wurin sarautan, kuma nake yin samu lokaci in yi masarauta na yanda ya kamata. Yasa Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya sa ma yara albarka.
Amin, amin. Masha Allah.
Kuma ina da magana kadan da dan yi ma yaran matanmu da ke tasowa. Yara na, kannina da yayanni na ma duka. Ina roƙon ku saboda Allah da Annabi. Kar ku ce wai sarakan da Hajiya ta yi, gashi Hajiya na alheri, an fito ana magana, ai mu ba za mu yi ba. A'a, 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 a'a. Kar ku yi wannan. Duka cikin jarabta ne. Duk abin da Allah ya shirya ma bawan shi ba zai wuce shi ba. Yanda Allah ya shirya tafiyan zai yi kenan. Kuma yin nan shi ke karawa. Yin abin da ake yi shi zai kara ki, ba zai rage ki ba. Saboda in na duba lokacin da na fara zuwa yau, dokakan da Allah ya yi mini, sai na gane kaman maganan ba zai rage ba, sai dai Allah ya kara ka. Isa don Allah don Annabi, yarana da ke tasowa da kannina da yanwayena, kar ku bar taimako. Taimako ku yi, ku yi taimako, saboda duniya ba komi ciki. Ko me ka mallake duniya, rana ɗaya za ki te ki bar shi. Kin yi alheri kin te ki bar shi, ba ki yi alheri ba kin te ki bar shi. Wani cikin da ki choose? Gara ki choose alheri, in kin mutu ki iske shi cikin kabari. Ina yin ba ina yin saboda kowa ba. Ina da mamata da yawa, iyayena, kakannina duka sun rasu. Ina yin ne kai gare su, wata rana ma mu ci amfanin shi. Yasa don Allah don Annabi, ku bar arziki ya zama muna wa'azi. Ku bar arziki ya zama muna wa'azi. Duk abin da muka mallake, ko yaya muke son kuɗi, rana ɗaya da mu tafi mu bar arzikin ne. Isa ku bar mu sa alheri gaban mu, mu tausaya ma bayin Allah, mu share ma bayin Allah hawaye. In an zo da neman taimako, in ba za ki iya ki yi duka ba, wanda Allah ya sawwake miki shi ki bayar. Ina rokan jama'a kuma don Allah don Annabi, mu da kanmu muke takura ma juna, mu ke bari waɗansu abubuwa mutanenmu ke gudun shi. Saboda akwai wani zaki ki gan tana da iko, Allah ya sawwake mata, amma sai ta zo wai don wani ta zo an bata, ta zo tana kaskantar da kanta, tana kada girmanta, tana manyan rasuwa, a taimaka mini, a yi haka, a yi haka. Don Allah kar ku bar masu taimako su gaji. Ku bar a taimake wanda da ya kamata a taimake su. Ku masu iko, ku yi hankuri, ku kawo mana sauki, ku ba da sauki kadan cikin lamari, saboda muna nan iri-iri. Akwai wani kina da kadan, kina dabaranki, alhamdulillah, Allah ya sa albarka. Akwai wani bata da shi sam-sam, da su ake yi. Saboda ku duba mu da kanmu da muke taimako, muna duba abin da ke tafiya ne cikin duniya, cikin zangonninmu, shi ke sa muke taimako. Saboda mun ga mun fi waɗansu, ya sa muke yi. Amma ba wai mun koshi kwarai har ba ne. In gari ya waye ina shirin je shago, wani ya zo ya sai kaya wurina, watakila riban 2 cedi kawai dan ci cikin abin da zai sai. Sai kin ga yanda dan lallashe shi, yanda dan mai magana. Ki san kamar ni ma mai fita ne in je nema.
In je in neme abin da Allah ya bani ya sa albarka a ciki. In kin zo min da magana kadan da Allah ya sauke mini shi in bayar. Amma wanda da suke da iko su yi hankuri, su yi hankuri, su bari mu duka mu tausaya ma juna. Ba wai muna abin ga ba ne. Su yi hankuri saboda Allah da Annabi, su bari mu taimake wanda da ya kamata. Kar su bari mutum na yin abu, shi ya ce kamar zai gaji, sam, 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 sam. Ni Maryama dai ba zan gaji ba. Na yi imani da Allah. Allah da ya bani ikon yi shi ne zai gwada min yadda dan handle kowa har mu rabu lafiya. Kuma Allah ya sa mu rabu duniya lafiya, mu rabu salamu salamu.
To, jama'a, kun ji kiran da Hajiya ta yi. Abu biyu ne, ni ma ƙarin da zan yi shine akwai wasu suna da, amma suna neman na talakawa ma su cinye. Wasu kuma in za a ba talaka sai yana mai ciwo. Bai son a bashi, saboda yana ganin ya kamata a ce shi an ƙara mai. Ba haka ake rayuwa ba. Ina misali ne akan ko lokacin layya, kaga mutum ya yi layya, amma in ka kira wani talaka ya zo ya karɓi kyautar layya, sai shi ma ka gan shi cikin layin nan layya. Na ga mutane da yawa irin su. Wanda ya yi layya, sai ka gan shi cikin layin waɗanda ake ba sadaka a naman layya. Ba ina muku ƙazafi ba ne, na gan su, na san waɗanda ke yin irin wannan ɗabi'a. Don Allah a bari. Ku bari talaka wanda bai da shi, bai taɓa yin layya ba ma, wani ya zo ya karɓi naman nan ya ci. Akwai wanda last year wallahi har yanzu bai sa naman layya bakin shi ba har sai layya ta wuce. Kuma ni na gan shi, na san shi. In kana ganin kamar kana da ja ga magana na, ka zo in kama hannu ka kai ka inda mutane 10 da ba su ci naman layya ba. Jama'a, ku kiyaye wannan abin, bai dace ba. Hajiya, muna son ki miƙa gaisuwanki zuwa ga al'umma, za mu yi sallama da mutane. Ki gaisuwa wanda ki gaishe su, sai ki gaishe su, sai mu yi sallama.
To, shin ce ina gaida Ga iyaye na, iyayen magajiya, iyaye na kenan.
Sannan ga iyayenmu.
Su ke riƙe da ni kowane lokaci, tafiyan da muke yin da su ake yin, kuma na gode musu, Allah ya saka. Ina da maji daɗi na kuma da fadawa na, na gaida kowa. Ina gaida babana Chief Liman, Allah ya aje muna shi lafiya, Allah ya kara mai yawancin rai mai yawa mai albarka. Na gaida sarakai na kuma duka na duniya duka, shin ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na Mu Zo Mu San Masarautunmu. Saboda haka ku ci gaba da kallon shirin Hijira TV kenan, a shirin Masarautunmu tare da ni Abdurrauf Abdullahi, ko ka ce Baban Asharaf, in ka ce haka nan ma zan yi ma kyauta. Baban Asharaf kenan. Saboda haka ku kasance da mu ƙarfe 9 na dare ranar Juma'a, kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare. Agogon Ghana kenan, agogon Najeriya ƙarfe 10 da Niger. A nan zan cewa bisalam.
Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Allah shi ya so ya yi ma baiwa tafiya saraki. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Sarki Allah ne ya baka.
Shakundum. Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ka ina ga sarakuna na Afirka suna ta zuwa su gaishe shi. Masana magani suna ta zuwa su yi mar mubaya'a. Allah sarki
yana nan da girma amma bai da rainin mutane.
Na ce muku kun ga sarkin da anka naɗa ya buwaya al'ada. Haka ne, ya ɗau akalarsa ya miƙa ga ilahu mai girma. A komai zai yana duba Allah ne da Rasulu mai girma. A sannu saraki mai girma, kai ba dai mutum ba, sarki Allah ya mutunta ka.
Saraki mai kyau da doki, rawanin ka yayi kyau da tsari.
Ya sanya alkyabba, ya sanya takalma.
Gyara kintsi.
Ka raga ka zauna muke
gaishe ka mai halin girma. Sarki Abdulrazak mazan fama. Sarki yana lafiya, jama'ar sana lafiya.
Zauna mai Afirka ga mijin da ya goyi mai sa.
Shakundum. Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ba a haimar sannu a hankali tafiya da saraki, kaga su alja, kaga su alja, su ke ganin mu ba mu ne da gani ba.
Shakundum. Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Na ce in magana za a yi ta magani a gwada a gani shaida ne har Majalisar Ɗinkin Duniya a magani ta yaba mai.
Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ana ga mutane da larurorinsu, wasu sun biyo jirgi ne, amma ƙarshe suna dariya suna sarki ya kyauta.
Sarkin baiwa, rayuwa ka kyamar kowa.
Sarkin magani na Afirka, Sarki.
jagoran fita kunya. Ya mai magani da yardar Allah, barka da sauka. Kai Allah ya wa baiwa, da kai shi Ga dutsen ruwa, kai baka gumi kuma baka fargaba. Sarki Abdulrazak ɗan baiwa. Tunjun ma tunjun a kai tafiyar kalau dawi. Rana da ke rabon ai ake ba da mamaki.
A sarkin magani kayi rassa, kai ka zama kan ɗaki.
Da shan Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba ɗaya. Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Da sun sara ɗan baiwa da ka tofo.
Da shan Allah giwa, da Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Gaishe. Kai tafiya sarki a Afirka, babban gini da babbar ƙofa, labule asirin ɗaki, zakaran da Allah ya yi nufi zai yi cara malam. To ko gidan muzuru ko shaho ba zai hana shi ya komai ba.
Shan Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Na gode yara. Na ce idan ya fito ya ce
duniya ta daidai, komai zai yi tsari zai yi, talakawa da masu kuɗi suna bai wasu. Kai mai hasada baiwar da ilahu yayi babu mai canzawa.
Ya sarakuna na Afirka sun sallama sun bi shi. Ashe
Hausawa, Ibo, Yarbawa sun yarda rabu ne ya
To ya'yan tsirari a gefe
wannan sun zamo masa taki. Domin tafiyar sarki ta magani sai an tantance.
Domin dan al'umma ake a Laraba na shaida ne. To kaga wanda bai shiri ba, ba za ya zauna a fadar sarki ba.
Sarki yayi karatu na magani bai yi da wasa ba. Traditional Islamic medicine a ciki yayi nisa, a har China ya je sarki yayi karatu mai zurfi.
Ya zamanantar da shi.
Ko ya jima ba zai komai ba.
Sha yanzu magani yanzu. To Allah ne ya baka ba kowa ba. Karatun kurma kowa ya ce ya ji ku karyata shi. Cutar na mai karya garkuwa ta jiki.
HIV.
Na ga an yi magani na ta ba ɗaya ba.
HIV.
Hawan jini da siga malam ikon Allah.
An samu.
A gurin sarki maganin su bai zama komai ba.
An samu.
Cutar ɓarin jiki maganin ta ya shahara.
An samu.
A nan na ga mai bugun aljan an masa magani ya tashi kamar ma bai yi juju ba.
Sha kundum Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Eh, zancen da nake muku tabbas Allah ya marbaiwa. Duk mai magani a Afirka, magani a Afirka ya san sarki ya kai sarki. Allah ka iya mana sama da amin.